Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani bawan Allah da yake ba da labarin yadda matarsa ta yi masa mutunci, ta nuna masa kyautatawa da biyayya sakamakon rashin lafiyar da mahaifiyarsa ta kamu da shi. Ya ce mahaifiyarsa ta kamu da rashin lafiya yadda ya zamana kamar taɓin hankali abin yake mata, kuma baya tashi sai da daddare. Kuma idan daren ya yi, in ba ta ji hannunta a jikin hannun ɗan nata ba, ba ta iya bacci. Ko da kuwa ta fara bacci, da zarar ya cire hannunsa to za ta farka, kuma za ta ci gaba da kuka da ihu har gari ya waye. Wannan bawan Allah ya zama na ba shi da wani zaɓi sai dai kullum da daddare yana tare da mahaifiyarsa a gidanta, a ɗakinta, hannunsa a hannunta kafin ta yi bacci. Ya ce ana haka abin ya dame shi, ga iyalinsa a gida, ya je samu matarsa ya ce, "Wance, ki haƙuri, kin san haƙƙin iyaye, gashi mahaifiyata ce ba lafiya." Ga ta ce, "Wallahi mai gida ba komai, ka je ta yi baccinta tunda da rana kana nan tare da mu, wallahi ni na haƙura, ba komai." Wannan bawan Allah ya ce mahaifiyar nan tashi sai da suka yi tsawon shekara 14 suna haka da ita kafin Allah ya ɗauki ranta. Tsawon shekara 14n nan bai taɓa kwana da daddare a gidan shi ba, kullum yana tare da mahaifiyarsa, saboda in ba ta ji hannunta a jikin hannunsa ba, ba za ta yi bacci ba. Bayan mahaifiyar ta rasu, mijin ya zo ya samu matarsa ya ce, "Wancan na gode, Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi. Me kike so in saka miki da shi na wannan haƙuri da kika yi?" Ta ce ita kawai tana so ya biya mata kuɗin haji ta je ta sauke farali. Ya biya mata, ta je ta yi aikin haji, ta yi addu'o'i, ta gode wa Allah. Da ta dawo bata jima ba sai ta kamu da cutar ajali. Mijin nan kullum yana tare da ita. Lokacin da ajali ya zo mata sai take gaya mijin nata, tana murmushi, tana cewa, "Mai gidana, gashi can ina hango gidana a aljanna, gashi can ina hango gidana a aljanna." Allahu akbar, Allahu akbar. Da ta yi haƙuri, da ta yi haƙuri, mijinta ya lura da mahaifiyarsa har suka rabu lafiya. Ita kuma Allah ya saka mata da irin wannan kyakkyawan sakamako wanda tun kafin a ɗauranta a duniya take ganin gidanta aljanna. Allah ya nuna mata gidanta a aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ikon yi wa iyaye biyayya. Mata, Allah ya ba su ikon yi wa mazaje biyayya. Allah gaba ɗaya ka haɗa mu a gidanka, gidan aljanna, aljannal firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.